Bismillahir Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 3. Zina ta zaro ido. Kan ubancan, wai ba yaya Khalid ya tsawatar kan waya ba? A'a, kin manta, kawu Khalid ne. Dilla ƙyale batunsa kan raina ya ɓaci. Shi bai san zamani ya sauya ba ne da zai dinga takura mana? Taslim ta girgiza kai. Ke dai Kurfi. Kin san ni kaina da ba a gidanku nake ba tsoron yayan nan naku nake. Mutum sai bakar zuciya kamar bakin kumurci? Anya ba tun mutuwar matarsa ya sauya ba? Dariya sosai suka yi. Ke ma dai kya faɗa. Ki tuna, ai a baya akan ga dariyarsa sosai sosai ko ba da mu yake ba. Amma yanzu? Cewar Kurfi. Ato, kin san da haka kuma zaki ƙara jangwalo shi? Allah ya baki sa'a. Zinat ta amsa. Share batun Kurfi ta yi ta hanyar miƙewa ta faɗa ban ɗaki a laula. Washe gari kuwa sai ga Mahmud da dalleliyar waya ƙirar Infinix ya kawo mata. Ta yi godiya ba adadi, ganin har da kyautar SIM card da katin kira. Nan ta saita komai ta sanya ta a vibration, ta jefa ta a kayanta. Satin su 3 a gidan anti suka tattara suka koma babban gida. Zo ka ga murna da ihun ganin su. Dama an yi kewarsu ba ɗan kaɗan ba, manya da yara. Sati ɗaya suka ƙara suka koma makaranta, ajinsu na ƙarshe. Kurfuna nan da wayarta tana ta yadda ta so a ɓoye. Har wannan lokacin Allah bai haɗa su da yaya Khalid a gidan ba, a dalilin tafiyar da ya ƙara yi zuwa Abuja. Mami ce zaune a falo ta yi shiru tana sake-saken zuci. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, ba ta da sauran kuzari. Haka Abba ya shigo ya riske ta. Salama da ya ma bata san yayi ba. Sai da ya shafi gefen fuskarta kafin ta yi firgigit ta dube shi. Ajiyar zuciya ta sauke gami da ɗan murmushin yaƙi. Sanda zuwa nawa. Cikin yanayin damuwa ya amsa, Nur, me ke damun ki haka? Tunanin me kike yi haka har ya ɗauke miki hankali a komai? Ta girgiza kai tana ƙoƙarin sauke murmushi akan fuskarta. Ba komai nawa, kawai ka san wani sa'in sai mutum ya ji komai na duniya baya burge shi. Shiru ya yana dubanta. A iyakar zaman su ya san wace ce ita. Mace ce mai bala'in zurfin ciki. Ko damuwa za ta kashe ta ba za ta faɗa ba, sai dai idan da kansa ya fahimci lamarin. Tana da haƙuri kuma sosai, ga yawan murmushi da mai da komai ba komai ba. Shikenan, amma ina shawartar ki da koma menene ki bar shi a hannun mahaliccinki, domin shine zai yaye miki. Ki cire damuwa a zuciyarki. Ki yi imani da ƙaddara mai kyau da kuma akasinta. Ta ɗan yi mishi ƙurar da idanu, kamar ya so ya gane damuwarta, sai kuma ta wayance da murmushi gami da ɗora kai akan ƙirjinsa. Shi ma ya bata kyakkyawar runguma. La, bari a yi wa masoya hoto, suka tsinci muryarta. Gaba ɗaya suka dube ta. Hannu ta haɗa kamar mai ɗaukar hoton gaske. Mami ta yi saurin miƙewa zaune, Abba ya miƙa Kurfa hannu yana dariya. Zo nan ma ki faɗa min laifin da kika yi wa ɗan uwanku. Ta ƙarasa baki a buɗe tana miƙa Abba hannu, tana mai zama a gefensa lokaci guda. Abba wa kuma ya kawo maka ƙarata? Ta furta a raunane. Ba ƙara aka kamun ba. Ya dai ce ba kya jin magana, idan ya zo zai kama ki. Nan da nan ta gane ko waye, ta zaro idanu. Abba wai yayi Khalid? To kuma me na mishi yanzu? Ni wallahi kawai tsanata ce ta mishi yawa. Ta ƙara shi a shagwaɓe kamar mai shirin yin kuka. Murmushi Abba ya, ha ba dai tsana, kar ki ƙara furta haka kin ji ko? Yayanki ya fi kowa son ki, ki yarda da haka. Ƙirini yake ya tsana, can dai kika san laifin da kika yi mishi. Ta turo baki bata ce komai ba. Ƙarshe ma ta miƙe ta fice tana mitar yaya Khalid ba zai taɓa barin mutum ya wataya ba. Iyayen suka bi ta da kallo da murmushi. Mami ta ji hawa yana son zubo mata, ta yi saurin kawar da kai tana share su. Abba na lura da ita, sai dai baya son takura mata kan sai ta faɗa masa damuwarta. Ya tabbatar ko zai shekara yana naci, ba faɗa za ta yi ba, sai dai ta bashi haƙuri. Miƙar da ita yana mai mata raɗa a kunne. Ta dube shi cike da tsananin ƙauna tana murmushi kafin suka miƙe zuwa sashensa. Ƙarfe 9 da mintuna na dare, ta bar sashensa zuwa ɗakinta bayan ta tabbatar da ya yi bacci. Tana shiga ɗakin ta sa mukulli. Gaban madubi ta tsaya ta buɗe rigarta tana kallo. Shafa cikin nata ta yi da murmushi ɗauke akan fuskarta, sanda ta ji motsin abin da ke cikin nata kaɗan kaɗan. Kina da ciki har na watanni 4 Sadiya. Sai dai ba zan ɓoye miki ba, rayuwarki na cikin hatsari. Sai dai idan kin bi ka'idar shan magunguna da sama zuciyarki nutsuwa ta hanyar kauda duk wani abu da zai bakanta miki rai, komai zai tafi daidai. Idan kuwa ba haka ba, ki haƙura a cire cikin nan. Ta tuno maganganun Dr. Arfat a gare ta lokacin da ta ziyarci asibitin ta kwanakin baya. Hawaye ta ji ya soma zubo mata akan fuskarta. Ƙarshe ma sai ta rushe da kuka. San ba za ta bari a cire mata cikin nan ba. Akan wani dalili Allah zai bata kyauta kuma ta cire, duk da cewa larura ce za ta sa. Ta tuno ita Kurfi da ke masifar son ganin an yi mata kanwa ko ƙani.
Ba za ta dukusar da mafarkin mijinta mai son tara iyali da yawa ba, amma ɗan aljannan bai taɓa sauya mata fuska ba, ko ya juya mata baya bisa yanayin rashin haihuwarta sosai. Ta ci kuka abinta kafin ta wanke fuska ta ɗauro a laula. Shafa'i da wuturi ta gabatar ta rufe da addu'a. Tafa take a hanyarta ta zuwa sashen Umma, mahaifiyar su Khalid. Ranta gaba ɗaya a jagule yake don ba ta ƙauna zuwa ɓangaren su, muddin ba ɗakin Ummi wato Raliya za ta shiga ba. Ta lura a duniya Umma ba ta da abar kushewa da tsana sama da ita, ita kuwa hakan yasa ko ƙyallinta ba ta son gani. Taimakonta ma ɗaya, tagwaye na masifar ji da ita. Aliyu ne ba su fiye ɗasawa ba, domin duk abin da uwarsa ke so, to fa shi ma yana bayanta. Yanzu ma su Aliyu ta je kira don su fito su wuce Islamiyya gudun kada su yi latti. Sai da ta soma shiga ɗakin Ummi ta yi wa Batul magana, sannan ta nufi ɗakin Umma. Da sallama ta shiga, Umma na ji ta watsa mata wani kallon raini kafin ta kauda kai ta amsa. Baƙin hali irin na ɗanta, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuwa har da ɗan murmushi akan fuskarta, ta ƙarasa ta durƙusa a gabanta. Umma, ina wuni? Tana kallon ta ƙasa-ƙasa ta gyaɗa kai ba tare da ta amsa ba. Ita ma bata damu ba. Ta mai da hankali ga Aliyu wanda yake zaune ko shirin makarantar bai ba. Aliyu ka, ke! Ta ji an daka mata tsawa. Ta dubi Umma da sauri. Don uwarki da ubanki bai girme ki ba? Ko sa'anki ne da zaki kira sunansa muraran babu girmamawa? Ran Kurfi ya ɓaci. Gani take aiko su Faruk ba sa kiran Aliyu da yaya, balantana ita. Ta dai haɗiye ta ce, ki haƙuri Umma, mantawa ne. Harara ta narka mata. Shegen hali irin na uwarki zaki nuna min, munafukan kawai. Kurfi fa an kai ta bango, da haka ta dube ta idanu cike da ruwan ƙwalla. Ki yi haƙuri Umma, amma wallahi mami ba munafuka ba ce. Kallon mamaki suka ta watsa mata. Saukar marin da Aliyu ya watsa Kurfi ne ya maido da Umma cikin tunaninta. Da uwar tawa zaki ja? Har kina kiranta munafuka? Bai bata haka ba sai da ya haɗa mata da duka, ƙarshe ya tunkuɗa ta waje. Kurfi bata fasa kiran mominta ba munafuka ba ce, tana yi tana kuka. Haka Raliya ta fito ta riske su, daidai sadda Umma ke faɗin yawa ga danga, yi min raga-raga da ‘yar iska, fasa min bakin shegiya. Aiko ya ƙara ƙaimi wajen kaiwa bakin ta bugu. Ya salam, haba Umman yaya, me ya zafi haka? Wani banzan kallo ta watsa mata. Idan matambayi, ba ruwanki da harkata. Idan ma kuka zugo ta ta shigo ta yi min rashin kunya, to wallahi daidai nake da ku. Yarinyar da na kusa jika da ita ita ce za ta tsaya tana gaya min bakar magana? Don ubanta wa take nufi da munafuncin? Daɗin ka haifa kenan, ba za a zage ka su ƙyale ba. Ta ƙarasa lokacin da Aliyu ya kai mata wani dukan. Cikin ƙaraji ta ƙara magana. Ba zan daina faɗa ba, na faɗa, na faɗa. Nan da nan aka taru a sashen. Mami jin an ce Laila ake duka ya sanya ta zuwa sashen. Kallonsu ta yi a sukwane. Bata nemi ba'asi ba ta durƙusa ta kama hannun ɗiyarta, sannan ta dubi Aliyu. Kwarjinin mata ya sa shi jin zuciyarsa ta yi wani irin tsinkewa. Ya waske kawai ya ja da baya ya koma ɗaki. Muryar Umma ta katse shirin da tambayoyin da wasu ke jifan Laila da shi. Yau ni Laila za ta kira da munafuka? Da kyau. Abin da ta tsotsa ne daga nonon Safiya take fesarwa yanzu. Daɗin ka haifa kenan. An mun maganin shegiya. Mami ta dube ta da murmushi. Ki yi haƙuri, insha Allahu zan yi maganin abin. Ta dubi Kurfi da jikinta ya ruɓu-ruɓu tsabar buguwa. Ba ta haƙuri. Ta dubi idanun mahaifiyarta. Ba ta taɓa Musa mata ba. Dole ta juya ta durƙusa, ta hau magana ba don taso ba. Ki yi haƙuri Umma. Ai ni an gama biya na kuma, haƙurin riƙe ba na so. Mami ta jinjina kai ta ja hannun ‘yarta da ke taka da kyar suka bar sashen. Makarantar da bata je ba kenan, masu tausayin su na yi, masu farin ciki na yi. Duk bata san wainar da ake toya ba. Suna shiga sashen Mami ta zaunar da ita, Zinat kan kukan tausayi ya hana ta magana. Da yadda Mami ta yi da ita ta wuce ta tafi makaranta, ita ma ta ce babu inda za ta je. Dan tasowarsu ba a taɓa yi Kurfi irin wannan dukan ba. Gidan ma ba a duka, sai abin ya ci tura. Kurfi ta dubi Mami wacce ke goge mata inda aka fasa bakinta. Ta riƙe hannun mamin. Wallahi azim ban kira ta munafuka ba mami. Bari ki ji abin da ya faru. Nan ta labarta mata komai. Iyakar abin da aka yi kenan. Tausayi sa mami ta janyo kafaɗinta ta rungume ta. Shiru ita ma mamin ta yi na 'yan mintuna kafin ta ɗago ta dube ta. Jan ta yi shiru da shashsheƙa. Ba ki yi laifi ba. Daidai gwargwado na san tarbiyyar da muka baki Laila. Na san ba za ki taɓa kiran Hajiya Saudat munafuka ba. Ki yi haƙuri, mai haƙuri yana tare da Allah. Daga nan ta sanya ta ta yi wanka, ta shafe mata jikinta da man zafi. Ta ba ta maganin ciwon kai. Ba jimawa bacci mai nauyi ya kwashe ta. Mami ta zuba mata idanu cike da tausayi. Kanta ta shiga shafa tana zub da ruwan hawaye. Ɗaya hannun akan cikinta. Tausayi take ji. Jikinta na bata abubuwa da yawa game da rayuwarta. Gaba ɗaya ‘yarta shekarunta 16.
Bata san menene tanadin rayuwarta ba. Allah kaɗai san gawa fari, amma ba ta ƙaunar ta mutu ta bar ‘yarta ba tare da ta aurar da ita ba. Ta shagala da tunanin bata ji sallamarsa ba, sai da ta ji ya sa hannunsa shi ma a cikin nata. Kallanta yake cike da tuhuma, ita ma ta dube shi kafin ta yi hanzarin janye hannunta. Duk da haka bai ɗauke nasa hannun a cikinta ba. Ya gane komai, ya fahimci damuwarta tun daga jiya zuwa yau. Ta gane ya san komai, ta gane kuma babu sauran abin da za ta ɓoye mishi. Hakan ne sa ta zame hannunsa a kasalance ta fice daga ɗakin. Ya dubi ‘yarsa cike da tausayin wannan abu da aka yi mata. Daga bayanin da Zina ta yi mishi, ya fahimci san ba laifinta ba ne. A halayyarta ba ta iya jura a gaya iyayenta baƙar magana ko mai ƙanƙantarta. Haka take tun tana ƙarama. Ya fice yana rufe mata ɗakin. A ɗakin ta ya riske ta tana ƙoƙarin jera kayan guga a sif. Ya dakatar da ita ta hanyar jiyo da ita gare shi. Ta dube shi, zauna da ita a gefen gado ya dube ta cike da damuwa. Haba Nur, yanzu a duniya zaki iya ɓoye min ciwon kina da ciki? Kin kyauta min kenan? Kin fa sani cikin nan barazana ce ga lafiyarki. Har ki yi shiru ki zauna da shi? To ba zan lamunta ba. Tashi mu je asibiti, dole a raba ki da shi yau. Ya ƙara she cike da tashin hankali. Girgiza masa kai tai, gami da riƙo hannunsa tana kuka. A'a, ka taimaka kada ka raba ni da bebina. Ina son abina. Dan girman Allah ka bar min ɗana. Ka manta, Allah ne mai kashewa kuma da rayawa? Babu abin da zai same ni, da yadda Allah lafiya ƙalau zan haihu. Abba ya kasa yarda da zancenta. Ta ja ya ja, ƙarshe ta hau magiya da roƙonsa Allah da manzansa. Dole ya haƙura, amma bisa sharaɗin za su je asibiti domin a duba ta. Ta yi na'am da haka. Daga nan suka tattauna game da abin da ya faru a yau ga Laila. Ban san ya zan bullo wannan lamari ba. Ina tsoron abubuwa da dama. Ina tausayawa Laila a nan gaba. Faɗin mami cikin karaya. Abba ya ɗaure fuska. Kin ga zaki sa ni cikin wani yanayi idan kina magana haka. Insha Allahu lafiya lau zaki haihu. Ke tashi ma ki gani. Shirya yanzu na mu wuce asibiti. Ta gyaɗa kai tana murmushinta na sabo. Sannan ta ɗauki hijabinta. Sai da ta ƙara leƙa ɗakin Kurfi. Baccinta take shaƙa. Kana gani kuma ka san na wahala ne. Ta kaɗa kai kawai kafin ta fita. Sai da ta yi wa Zina sallama, sannan ta bi bayan Abba. Abba ya ce zai je ya samu Baba Hamza su yi magana. A ƙarshe ya ba Hajiya haƙuri ko da ba haka ɗin ba ne. A bakin Munira yake jin komai. Shigowarsa gidan ya ji ana tattauna maganar bakin masu aikin su mata. Jan abin ya yi gingirm a kansa. Yana da tabbacin Laila ba za ta aikata hakan ba. Yana gama sauraron bayanin ya ba Munira umarnin tafiya. Bayan fitar ta yi alaula ya nufi masallaci. Ana idar da sallah magariba ya nufi sashen Abba. Zina ta tara a falo. Ta gaishe shi a ladabce, ya tambayi mami ta sanar masa sun fita da Abba. Zagayawa ya zauna akan kujera. Duban Zina ta yi fuska ba walwala. Mhm. Me ya faru ne a gidan nan? Nan ta labarta masa komai, har da abin da Kurfi ta ce wa mami. Yana gama sauraro ya tambayi inda Kurfin take, ta nuna masa hanyar ɗaki. Kai tsaye miƙe ya shiga da sallama. Jin ba amsa ba ne ya shiga. Juyi ya tara tana yi hannunta akan cikinta tana ambaton wayyo a sannu sannu. Ganinta dishi dishi, bata ma san waye a ƙofar ba. Hannu kawai take miƙa cikin tsananin buƙatar taimako. Da hanzari ya ƙarasa ya riƙo ta. Marata, zan mutu. Ya ƙwala Zinat kira, da sauri ta shigo. Ya ta kanta ta razana da ganin halin da Kurfi take ciki. Ke haka ake yi? A barki da yarinya ki ƙyale ta ita ɗaya? Ya ƙara da guntun tsaki. Waya ya zaro ya danna kira ga family doctor ɗinsu. Kasancewar ta san matsalar Kurfi na ciwon mara yayin period, ya sanya ta faɗa masa maganin da za a siyo mata, daga ƙarshe suka yi sallama. Umarni ya ba Zainab cewar kada ta bar inda take, sannan ya fita. Can sai ya shigo riƙe da maganin, ya ajiye, gami da ba Zinat umarnin ta bata. Ya lura da yadda jikinta ya ruɗu-ruɗu da shatin duka. Ransa ya ƙara ɓaci. Aliyu ya hauka yi, ba kuma zai ƙyale shi ba. Ki tabbatar ta sha, kada ki ƙara nesa da ita. Ta amsa da to, shi kuma ya fice. Kurfi ta dubi Zinat hawa yana zuba a idanunta. Zinat, me yasa Umma ta tsani mami na wai? Na rasa dalilin wannan tsana. Mami na ake kira munafuka. Zinat ta sa hannu ta rufe mata baki. Haba Kurfi, maganar ta wuce ko? Kada ki ƙara yin ta dan Allah. Ki ji da lafiyar ki ba. Sannan kin ji? Ta mai da idanunta ta limshe har lokacin bata bar zuba hawaye ba. Yana daga ƙofar, ya ji duk abin da ta ce. Jikinsa ya ƙara sanyi, tausayinsa ya ƙara yawaita a ransa. Ajiyar zuciya ya ja, sannan ya ƙarasa ficewa. Da mamaki Baba Hamza yake kallon Hajiya Saudatu yana sauraron dukkanin bayaninta. Sai kuma ya girgiza kai. Kayya, Laila ba za ta taɓa aikata wannan wauta ga 'ya'yanki ba ma, balle kuma ke da kanki. Haba Saudatu, kenan idan zuciyarki ta tsani mutum ba za ki iya tankwara ta ta dawo ta ƙaunace shi ba? Wannan ai rashin hankali ne, Rashin hankali ne kuka aikata daga ke har Aliyu. Hararar shi ta shiga yi. Kana nufin ƙarya nake yi mata? Eh, ai dama na tabbatar har yanzu soyayya Bara'atu tana nan a kokon zuciyarka. Shi yasa duk wanda ya raɓe ta kake son shi. To na ji ƙarya nake mata, sai ka ɗauki matakin dukan a kaina. Ran Baba Hamza ya ɓaci, baya ɗaukar raini a wajen mace. A fusace ya soma magana. Ke shashashar ina ce da zaki dinga haɗa da iyalin wani? Idan ke biki san ciwon kanki ba, ni na san nawa. Laifi ne kun yi da ke da ɗanki. Idan ma ke kike ziga shi aikata, to kuwa wallahi kin ji na rantse. Aliyu ya fasa zuwa Malaysia karatu. Nan ɗin da sauran ƴan uwansa suke yi, shi ma a nan zai yi. Shi kuwa Khalid yana shigowa falon Umma ya ci karo da Aliyu tare da Hafsa ana kallo. Belt ɗin jikin shi ya zaro yayin da ya nufe shi ga dangada. Bai yi wata wata ba ya sauke mashi a gadon baya. Ihun da Aliyu ya sa gami da zabura da yi, shi ya janyo hankulan sa Hafsa, har ma da iyayen da ke rikici a ɗaya falon. Khalid dukansa yake ba ji ba gani. A haka Baba Hamza da Umma suka shigo. Baba Hamza abin ya mishi kyau, domin ko babu komai, gobe ba zai ƙara gangancin dukan 'yar mutane ba. Umma kuwa a ruɗe ta ƙarasa ga Khalid, ta riƙe hannunsa. Baka da hankali? Ko dai ka sha wani abu ne? Dan uwan naka zaka da ka saboda ka ji an shirya maka ƙarya da gaskiya? To na rantse da Allah zan saba maka yanzun nan. Kallo ɗaya Khalid ya yi wa Hafsa, sumsum kowacensu ta miƙe ta fice. Takaicinsu bai wuce na jin duk akan Kurfi ake wannan budurin ba. Haba Umma, yanzu komai girman laifin da Laila za ta yi, ai bai kamata yaron nan ya farfasa mata jiki ba. Ballantana ma na san ba za ta aikata. Shiru yayi sakamakon hannu da Daɗi ya ɗaga mishi. Wannan ya bata damar ci gaba da magana. Wa, ai ni na gama sanin an raba ni da kai, an mallake ka, har baka taɓa ganin hawaye na sai dai ka ga na maƙiyana ka share musu. Dukan da kai mishi kuma ka je, Hajiya Saudatu. Tsawar da Baba Hamza ya buga mata ne sanya ta yin shiru. Ƙarshe ta fice zuwa ɗakinta. Shi ko ya numfasa rai a matuƙar ɓace. Ƙarshe shi ma ya koma nasa sashen. Haka kowa ya kama gaban rai babu daɗi. Shi Khalid gaba ɗaya ma ficewa ya daga gidan. Dama kiran Baba Hamza ne ya kawo shi. Ya san magana bai wuce aure ba. Shi kan bai ƙara takuwa gidan ma sai nan da watanni. Zai ci gaba da mai da hankali ga aikinsa kawai. Mami kuwa sun je gurin Dr. Arfat, inda ta ƙara ba su tabbacin matuƙar Mami ta kiyaye dokokin asibiti, da yadda Allah lafiya lau za ta haihu. Ta kuma kiyaye dukkanin abin da zai sanya ta damuwa ko yaya ne. A haka suka rabu cikin aminci. Washe gari Kurfi ke jin labarin abin da ya faru a sashen Baba Hamza a bakin Munira. Karo na farko a tarihin rayuwarta da yaya Khalid ya burge ta. Ko ba komai ya rama mata. Wannan ya sa ta ji zuciyarta ta wanku fes. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah. Har bai fi saura sati 2 a soma bikin jikokin Alhaji Khalid Khalid Kurfi ba. A wannan lokaci ne ta haɗa mitin. Yayin da rana ta farko ta soma haɗa gaba ɗaya zuri'ar gidan idan ka cire Adame Jidda da ke nesa. Su Kurfi duk suna zaune sun yi jigum-jigum. Cikin kuskus ta yi wa Zinat raɗa. Na faɗa miki yau za ta haɗa ki da yaya Khalid, shi kenan kin huta da ciwon zuciya. Wani murmushi Zinat ta yi, a ƙasar ranta tana da Allah ya tabbatar da hakan. Kowace cikin 'yan matan gidan burinta a ce ita za a haɗa da Khalid. Shi kuwa gogon yana hakimce akan kafet a gefen tagwaye. Manyan iyaye suna kan kujeru. Baba Hamza ya buɗe da addu'a sannan ta soma magana. Alhamdulillah da Allah ya ƙara ba mu aron rai da lafiya har muka ga wannan rana da muka ƙara haɗuwa domin abin da ya danganci zumunci da kuma ƙauna ta 'yan uwantaka. Daga nan ta ci gaba da jawabi inda ta bayyana farin cikinta ta hanyar godiya ga Allah bisa bukukuwan da ya ƙaddara za a yi a gidan. Da kuma yi fatan samun abokan zama na gari ga 'yan baya. Ƙarshe ta gangara kan batun Khalid. A nan ta ce ta bashi wata ɗaya kacal don ya tsaye da matar da ya zaɓa daga cikin 'yan uwansa. A cewar ta bikin magaji bai hana na magajiya. Dan ya rasa Sumayya, ba kuma zai yi a zuba masa ido ya ta rayuwa haka nan ba, babu abokiyar zama. Ta ƙara da cewa, bayan nan ina ƙara jaddada muku, ku matan, ni ban hana kowacen ku ta karatu ba, sai dai ku sani da zarar fa miji ya fito, za a aurar da ke ki ci gaba a ɗakin mijinki. Wannan kuma bai zamo dalilin da zai sa a baku ku yi abin da kuka dama ba. Idan mu na kanku. Idan muka lura da takunku ba mai kyau ba ne, to fa za mu dakatar da wani batun karatu, mu aurar da ku ga wanda muka ga ya dace, matuƙar ya kwanta muku. Ta ƙara shaida addu'a kafin ta dubi yaran nata ko suna da abin cewa. Baba Hamza dai ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ƙara nusar da su muhimmancin zumunci da kuma illa barinsa. Kafin Baba Mudassir shi ma ya ɗan tofa. A ƙarshe ta sallami jikokin nata ta shiga mitin da yaranta. Dan a hanya Hafsa suka hawo addu'ar Allah ya sa yaya Khalid ya zaɓe su. Ita dai Zinat ba magana domin daga yanayin fuskar Khalid ta fahimci ba lalle ne zaɓi ko ɗaya a cikinsu ba. To su kansu sai da suka tattauna kan yadda ya ɗaure fuska, idanunsa suka kaɗa suka yi ja, bai dai ce komai ba. Kurfi kuwa tana tafa tana jan tsaki da mita. Aikin banza. Jidan Allah da duk suka wani ruɗe akan wani yaya Khalid.
Ni wallahi kamar na shaƙe sa haka nake ji. Ke ni bana ma so ki aure shi, ki ma cire shi a ranki. Don wallahi yadda ya wani haɗe rai, to cin fuskan mutane zai yi. Ke banda ma abinki, me zaki da wannan mai shegen bakin halin? Ai wallahi Zinat kin fi ƙarfin ajinsa. Jiya da yaya Marwan ke masifar sanki, amma kin ki sauraron sa? Shi ma da zai san akan wanda kike kinsa sai ya ji kamar ya shaƙe ki. Ita dai Zinat bata ce komai ba, banda murmushi da ta yi. Ita kuwa Kurfi sai tsaki take da mita. Haka har suka iso ɓangaren su. Shigar su ba jimawa, sai ga su Madina ‘yar Adda Fatima da Rahila ‘yar Adda Salamatu sun shigo. Nan suka haɗu suka yi ta hirar yaya Khalid. Dama su mata su bata zo ɗaya da shi ba, dan baya raga wa kowannen su. Kasancewar sukan zo hutu sun san halinsa sarai. Nan suka yi wa Zinat ca, Kurfi tana kushe shi suna taya ta. Wani abin su yi dariya, wani kuma takaici ya ishe su. Ke biki ga yadda Rukayya da Hafsa suka kusan dambatuwa ba? Tab, ai ni na sha kallo bayan tafiyar ku. Faɗin Rahila kenan. Gaba ɗaya suka mai da hankali kanta. Me ya faru? Kayan haushi mana. Suna shiga falon Mama Zahida, Hafsa ta ce babu abin da zai sa ta ƙi aurensa. Ta tabbatar ko bai zaɓe ta ba, to fa Hajiya za ta haɗa su. Rukayya ta ce wallahi bata isa ba, sai dai ita, domin ta fi ta dacewa da shi. Ku tun fani da Sizi muna ɗaukar abin wasa har muka gane da gaske suke abin su. Kaɗan ya hana a yi dambe wallahi. Wata dariya suka kwashe da shi, Zina da ita ma jikinta ke a sanye ta yi dariya. Ai fa, mun so maganin drama kenan. Sai addu'a kawai wallahi, cewar Kurfi. Haka suka ci gaba da gulman masu sansa a dangi, abin ya ƙara Kurfi takaici. Kamar wani ɗangwal? Ko shi kaɗai ne namiji dai abin ai ya isa haka. Ko kuma ki ce allura cikin ruwa ba, mai rabo ka ɗauka. Amma ni dai gaskiya da zan ba Zinat shawara, da na ce ta haƙura da wannan yayan nasu. Ita kuma Kurfi sai in ce ta dai ƙiyayyar a hankali. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.